أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني ليفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وإخلاصا وتوفيقا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da jinjinawa sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mai kowa mai komi, wanda cikin ikon shi da amincewar shi da kadartawarsa ya haɗa mu a wannan yammaci na ranar Lahadi domin ci gaba da karatunmu cikin wannan littafi na Mukhtasarul Akhdar. A yau muna 16 ga watan Safar, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya dace ma 10 ga watan 8 miladiya ta 2025. Idan ba a manta ba, a jiya mun gama fasalin da malam ya kawo mana game da bayani game da nawaqidul wudu, ababen da suke karya arwalla. Mun gani abubuwan da suke karya arwalla, akwai wanda suke ahdathun ne, kari ne wanda mutum zai yi, akwai kuma wasu wanda suke asbab ne, sabubba ne wanda suke karya ma mutum arwalla. Daga cikin ababen da suke karya ma mutum arwalla wanda na hadasi ne, shine mun gani cewa akwai hutsari, akwai iska, akwai bayan gari, akwai fitar wato abin da ya shahi mazi, da kuma abin da ya shahi fitar da wadi. Su kuma sabubba mun gani shine daga ciki akwai barci wanda yake da yauni, daga ciki akwai mutum idan ya suma, akwai mutumin da yake idan mutum ya yi maye ko kuma mutum ya samu taɓin hankali, da kuma mutumin da ya sumbaci mace wato tare da shahawa, ko kuma ya taɓa ta wato da shahawa, ko kuma ya ji shahawa. Haka kuma da mutumin da ya taɓa gaban shi wato ba tare da wani shamaki ba tsakankani, kamar yadda shi ma malamai suke cewa idan ya taɓa da shahawa, wanda bayani ya gabata akan wannan. Haka mun gani lokacin da mutum ya yi kokonto game da wato shakkar wato arwallai shi, misali kafin ya shiga sallah ya yi kokonto game da shakkar arwalla, ya ne zai yi? Haka kuma da lokacin da yake cikin sallah idan ya yi kokonton kamar ya yi iska ko bai yi ba, mun gani shi ma hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu ka'ida, wanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kukan cewa ɗaya daga cikin su zai ji kamar yana sallah kamar yayi wani abu na iska. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ba su ka'ida ya ce to kada mutum ya huta daga cikin wato sahu, kada ya huta daga cikin sallan nan hatta yasma'a sautan aw yajidu riha, har sai ya ji ƙaran iskan nan ko kuma ya ji warinta. Yana wannan manzo Allah ya nuna mana shaidani ne yake zawwa yake ma mutum wasi-wasi, yana busa a wajen addubaran mutum ta yadda mutum zai ringa ji kamar yayi iska shi kuma bai yi ba. Sai kuma mun gani irin hukuncin shi mazi, zai zamanto mutum ya wanke gaban shi ne ba tare da ba sai ya wanke marena ba, sai dai in ya zamanto ya taba wato tufa shi, shi ma yana iya wato ya wanke wajen sannan ya je ya yi arwalla. Yau za mu tashi fasali na gaba da malam ya kawo mana. Sai malam yake cewa faslun la yahillu lil mutawaddi'i la yahillu li ghayri al mutawaddi' salatun wala tawafun wala massu nuskhatin min nuskhati al qur'an al azim wala jilduha la biyadihi wala bi'udin wa nahwihi illa juz'an minha lil muta'allim fihi ولا مس لوح القرآن العظيم على غير الوضوء إلا لمتعلم فيه أو معلم يصحح. والصبي في مس القرآن كالكبير، والإثم على مناوله له، ومن صلى بغير وضوء عامدا فهو كافر والعياذ بالله. Malam ya ci gaba da ce mana mas'ala ta gaba shine malam ya ce la yahillu li ghairi almutawaddi salatun, bai halitta ga dukkan mutumin da bai da arwalla yayi sallah.
Mutum bai da arwalla bai halatta ya yi sallah. Haramun ne mutum bai da arwalla ya zo masallaci ko kuma ya tashi ya yi sallah. Nan sallah kowace irin sallah, in dai sunanta sallah wadda zaka tashi ka yi sallah, sawa'un sallah ta nafila ko sallah ta farilla ko sallah ta gawa, to duka wannan, ko sallah ta kisfewar wata ko kuma kusufu shams, duka wannan idan dai sallah ce zaka yi, to bai halatta ka yi sallah sai da arwalla. Shine malam ya ce mana la yahillu li ghairi almutawaddi salatun, bai halatta ga dukkan mutumin da bai da arwalla ya tashi yayi sallah. Saboda akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama tuntuni ya ce la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah baya karɓar sallar ɗayanku idan yayi hadasi har sai yayi arwalla. Idan mun gani cewa arwalla kuma ga yanda ake yin ta, zaka yi sallah kina abin da zaka yi shine ka yi arwalla. Sai ya ce wala tawafun, haka bayya halatta mutumin da bai da arwalla yayi dawafi, yayi dawafi ya kewaye ɗakin Allah. Shi ma kewaye ɗakin Allah dole mutum sai yana da arwalla. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gayi mana a cikin hadisi cewa at-tawafu bil baiti salatun illa anna Allah abaha lana al-kalam aw kama qala. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa yin dawafi da zaka yi na ɗakin Allah Ka'aba shi ma kamar matsayin sallah ce, sai dai Allah subhanahu wataala ya halatta mana a dawafin nan kana iya kayi hira, kayi hira, kayi wata magana. Amma duk da haka nan manzo Allah ya ce faman nataqa, dukkan mutumin da zai yi magana, zai yi wata hira yana cikin tawafi, manzo Allah ya ce fala yantiqu illa bi khair, illa bil khairi, illa bi khairin, kada yayi furuci da wata magana haka in ba magana wadda take ta alkhairi ba. To amma kenan me muke so mahalli shahid mu gane cewa dawafi idan zaka yi shi dole sai kayi arwalla. Kai ne ka ta yi, Allah ya kai ka garin Makka, zaka yi dawafi sawa'un na umara ko na hajji ko kuma na nafila. Saboda dawafi kana iya yin na nafila kamar yadda kake sallar nafila, haka kawai ka yi arwalla cikakka ka shiga Ka'aba, ka je ka kewaye ɗakin Allah so bakwai, ka yi nafila raka'a biyu, wannan na nafila ne, ka yi na dawafi. To kenan shi ma yana da sharaɗi, shine sai ka yana da arwalla. Sai dai a dawafi yana da wata miza da Allah subhanahu wataala shari'ar musulunci ta sauƙaƙa mana. Kai ne misali kana dawafi sai arwallarka ta kare, to idan ka zo ka je ka yi arwalla, in ka zo sake ya zaka yi ko kuma ci gaba zaka yi? To a dawafi za ka ci gaba. Amma in sallah ce kake fa, a kaga sallah ta yanke, sallah ta ƙare. To wannan yana daga cikin miza ta abin da ya shahi dawafi. Idan dawafi shi ma bai halatta mutum ya yi dawafi sai yana da arwalla, sai da arwalla. Ko na nafila zaka yi, he ka yi arwalla ka je ka yi dawafi ka kewaye ɗakin Allah. Bayan shi akwai raka'a guda biyu da ake yi ta dawafi, ka zo daidai ka saiti makama Ibrahim ka yi nafila raka'a biyu. Sai malam ya ce wala masu nuskhatil qur'anil azim, haka bayya halatta mutumin da bai da arwalla ya taba wato wata nusuka ta abin da ya shahi alqur'ani. Bakka da arwalla bai halatta ka ɗauki qur'ani. Qur'ani mun sani magana Allah ce wanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar ma da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Gashi nan shine aka rubuta a cikin wannan littattafai da muke gani a hannunmu, wanda ake kuma ta'abbudi da tilawash. Tilawa qur'ani da kake yi kamar ibada ce kake. Duk harafi ɗaya ana rubuta ma lada nawa? Lada 10. Duk harafi ɗaya in ka ce alif lam mim, harafi nawa? Alifun lamun mimun, harafi 30 kana da lada, harafi 3 kana da lada 30. To Bismillahir rahmanir rahim harafi nawa ke da ƙwaya bismillah? 20 ba ɗaya, 19. Deja kana da lada nawa? Sanka trovendis. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, harafi 20 kana da lada 200. Arrahmanir rahim, haka haka haka, ko mala'iku su da aka wakilta rubuta masu ki. Ashe ka gani da kana tuni da irin kana tunano wannan ladan da yake tattare da karatun alqur'ani, ashe dole ka zo ka zamna ka yi ta tilawa alqur'ani. To abin da mahallin shahid dai bai halatta mutum ya ɗauki alqur'ani sai yana da arwalla. Babu laihi wani juzi'i. Me wani juzi'i? Akwai ƙanƙanan littattafai, misali ka gani izihi na ƙur'ani, akwai izihi 1, akwai izihi 2, akwai izihi 5, akwai 10. To wannan babu laihi kana iya ka riƙe ko da baka da arwalla misali. Amma ƙur'ani tukum wannan gashi nan izihi 60, malamai suka ce bai halatta ya zamanto mutum ya ɗauke shi wato face sai yana da arwalla.
Malam nan ce ma yayi wala jildahu, kai hatta da hwata alqur'ani. Daga duba irin kakanninmu a baya yanda suke darajta alqur'ani, sai an mishi mi, sai an mishi gida wani na fata. Ba a ajiye shi haka irin yanda mu, Allahul musta'an, zaka gani mu yanzu kawai ajiye Qur'ani muke. Zaka gani yanzu ka gansa a jere. To mu kakannu na baya he ka gani he sun mishi gida. To shine malam yake cewa wannan gidan na fata da aka mishi shi ma bai halatta ka taba shi kana da arwalla. Mun gani a irin bayan da har yanzu kana ganin wurare yanda ake darajta alqur'ani, amma zaka gani wani ɓangare kuma wasu an mai da Qur'ani kamar ba komai ba, sai ka ɗauke shi ka ajiye shi inda kake so. Ka ɗauke shi zaka yi karatu ka ajiye shi a ƙasa, a'a, riƙe shi a hannunka, riƙe shi a hannunka haka, ka riƙe shi in karatu ne zaka yi. In kuma an yi irin abin da ake ajiye Qur'ani ko wasu littattafai haka, sai ka ɗora shi haka. Kuma bancin shi idan ya zamanto tare yake da irin wasu littattafai haka, misali kada ya zamanto misali nan ga wasu littattafai ga Qur'ani ga kaza, kada ya zamanto an ɗora mishi wasu. Wannan duka ana darajta wato alqur'ani saboda maganar waye? Maganar Ubangiji subhanahu wata'ala. Kenan taba shi bai halatta, malamai suka ce he da arwalla. Yace wala jildahu, haka hatta da fatar shi kada ka taba face sai da arwalla. Yace la bi yadihi wala bi udin wa nahwihi. Yace kai wai ba ma ka taba da hannunka ko da wani kara, kana ji malama, ko da kara bai halatta wai ka taba in dai baka da arwalla. Yace illa juz'an minha lil muta'allim, sai dai kamar wani dan juz'i misali, kamar yadda muka ce kamar dan izihi 5 ko dan izihi 4 ko dan izihi 10, game da wanda yake neman karatu misali, ɗalibi misali, idan ya zamanto an ce wannan ma sai kayi arwalla, abin zai zamanto yayi ma yauni sosai. Amma Qur'ani kamil in dai zaka ɗauke shi, ka ɗauke shi da arwalla, kamar yadda mafi yawa wato jamhurin malamai sun tahi wato akan wannan. Kuma hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da hadisin wasu malamai suna ganin dan raunin shi cewa an la yamassal qur'ana illa tahirun, kada wato wani ya taba alqur'ani face sai yana cikin tsarki. Shi yasa akwai hukuncin wanda yake da janaba da wanda take da al'ada, wanda yake janaba shi ma bai taba alqur'ani, to karanta shi ko wanda take al'ada. Wasu malamai suka ce ba laihi misali wadda take cikin al'ada tana iya karantawa, saboda misali tana da al'ada za ta yi wajen sati guda, ko kuma injinin biki ne kamar yadda zan mu zo masalar su, za ta yi wajen kwana 40. To a duka kwana 40 nan a ce mutum bai karanta ba Qur'ani, shi sa malamai suka ce daga harrata tana iya, daga harrata abin da ta harrace. Haka mai janaba shi ma wata aya ɗaya malamai suka ce babu laifi yana iya karantawa har ya je yayi wato abin da ya shafi wanka. To sai malam ya ce wala mashu lawhil qur'ani ala ghairi alwudu'i illa lil muta'allim. Yace kai hatta da allo na Qur'ani, irin wasu makarantu zaka ga ai allo ne ake rubutu, ake rubuta alqur'ani. Yace ko shi ma mutum ba zai ɗauka ba in dai ba yana tare da arwalla ba, illa li muta'allimin fihi, sai dai wanda yake kamar misali ka koyon karatu ne yake, an rubuta mishi wani waje ya zo yana koyon karatu, wannan wato babu laifi, kamar wani juz'i ne kenan ba Qur'ani ba ne wanda yake cikakke. Wa muallimun yusahha, ko kuma malamin da yake wato sahaha mishi yake koya mishi wato wannan karatu. Kenan wannan a gurguje malam dai yana nuna mana cewa bai halatta ya zamanto mutum bai da arwalla ya ɗauki alqur'ani. Amma idan ya zamanto wani juz'i ne, to wannan babu wato an ba da dama kana iya ka riƙe shi. Shi yasa zaka gani wasu matan suna cikin wato al'ada suna riƙe ɗan juz'i wanda ba Qur'anin cikakke ba, suna riƙe ɗan juz'i ɗan izihi 5 ko kuma izihi 2 haka saboda karatu da muraja'a. Sai malam ya ce wasabiyu fi masil qur'ani kal kabir wal ismu ala munawilihi. Yaro ƙarami wanda yake alƙalami bai hau kan shi ba, ya ce game da hukuncin taɓa Qur'ani kal kabir kamar babba ne. Yanda aka ce babba ba zai taɓa ba yana da arwalla, to haka shi ma yaro ƙarami wanda yake shi ma da arwalla. Idan kuma babba ya sa shi ya taɓa Qur'anin nan, sai malam ya ce ma wal ismu ala munawilihi. Kai ne babba ka ba ma yaro ƙarami Qur'ani, shi bai sani ba, sai ya ɗauka kawai. To laihin zunubin zai dawo kanwa kan kai babban wanda ka bashi wato wannan alqur'ani. Kenan shine malam ya ce wal ismu ala munawilihim. To sai malam sai ya ce wa man salla bi ghairi wudu'in, dukkan mutumin kuma da yayi sallah ba tare da arwalla ba, amidan da gangan, malam ya ce fa huwa kafirun. To wane Ya zama kafiri. Dukkan mutumin da ya sallah ba tare da arwalla ba, malam ya ce fa huwa kafirun, to ya zama kafiri. Duk da wannan magana ta malam akwai wato abin da ya shahi raddi na malamai da suka yi, saboda suka ce mishi akwai irin laihi wanda misali zunubi ne, babban zunubi ne mutum ya yi sallah ba tare da arwalla ba, babban zunubi ne ba, amma bai kaiwa ya hudda mutum daga mine, daga musulunci, bai hudda mutum daga musulunci. Wasu malamai suka ce a'a, nan dan mi malam ya ce mishi fa huwa kafirun? Saboda ya san haramun ne a yi sallah ba arwalla, sai kuma shi da gangan ya sani cewa haramun ne, ya zamanto ya halatta wannan abun wanda yake haramun. Shi kuma a shari'ar musulunci ka halitta abu wanda Allah ya ce haramun, Allah ya ce abu kaza haramun ne, kai ka ce a'a halal ne kayi, to wannan kafirci ne, shi yake hudda ka daga musulunci. To shi yasa a nan malamai suka ce a dalilin wannan ne malam ya ce fa huwa kafirun. Amma idan laihi babba, mutum yayi laihi wanda yake babba, babban laihi wanda yake kabira, matuƙar ba shirka ba ce, ba irin kuma ya halitta abu wanda yake na haram ne ba, to wannan ba a iya ce mishi wato kafiri ne kai tsaye a ce an hudda shi daga musulunci. Shi musulunci, kalma ta kafirci tana da dokoki a musulunci. Kalma ta ka ce ma wane kafiri ne ko wane fasiki ne ko wane dan bid'a ne, in dai baka da dalili wanda yake dalili sarihi, dalili wanda ya tabbata tabbas gashi nan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko aya ta Alqur'ani wadda ta nuna haka nan, to wannan abu yana da haɗari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan wanda ya kirayi wani ya ce mishi wane kahuri, idan ya zama wannan kalmar batta faɗuwa zata ta yi, idan ta duba cewa wannan kahurin ne to shikenan ta je kan shi, amma idan ta je ta duba ba haka nan ba ne to kai zata dawo maka. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Ala kulli hal nan malam ya ce ma wa man salla bi ghairi wudu'in, dukkan mutumin da ya salla ba tare da arwalla amidan da gangan, kenan sai ka ƙara bancin da gangan in ya san cewa haramun ne a yi sallah ba tare da arwalla ba, ya zo ya nuna cewa a ya halatta a yi sallah ba tare da arwalla ba, shi ya maida shi halal da gangan ya sani, to wannan ya zamanto fa huwa kafirun. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Kenan wannan shine fasalin da malam ya kawo mana game da abin da ya shahi wato wannan hukunci na mutum ya taba alqur'ani ba tare da arwalla ba, ko kuma ya yi sallah ba tare da arwalla ba, ko kuma tsawafi, ko kuma ya ba ma yaro wanda yake ƙarami wato alqur'ani. Da fatan an fahimta. Akwai tambaya ne?
Eh, to ɗazu kusa kamar zancen yaro.
Na'am.
Wai yaro kamar wanda ya balaga ma bai iya abin nan, wanda bai balaga ma bai iya taɓa Alƙur'ani.
Eh, shine malam yake ma bayani. Wanda yaro as-sabiyu tayi was-sabiyu fi masil qur'ani kal kabir. Yaro ƙarami wajen taba alqur'ani hukuncin shi ɗaya da babba. Sai ce ma mine wal ismu ala munawulihi, amma laihin yana komawa kan wanda ya bashi alqur'anin ko kuma wanda ya sa shi ya ɗauko alqur'anin. An fahimta? Alqur'ani ne kamil gashi nan yanzu, qur'ani da muke da wannan cikakke. Yaro ƙarami gashi nan bai balaga ba, bai da arwalla, sai ka sa shi ya ɗauko alqur'ani, to laihin kai akan ka yake ba akan shi ba. An fahimta? Amma shi yana iya ɗaukan juz'i ƙarami ya yi arwalla, ya yi karatu da shi. Kamar yanzu misali makarantunmu yara ba suna da juzu'i ɗan izi'i ɗaya ba, ɗan izi'i biyu. To an ce yaro yana da ya yi arwalla a lokacin, ai an san bisu da arwalla. To kai ma kamar yanda kai ma babban baka da arwalla, kana iya ɗaukan wannan wato juzu'in, misali ɗan izi'i 5 ko ɗan izi'i 10, 20 haka, matuƙar ba cikakken alƙur'ani ba ne a ciki. Da fatan an fahimta. Na'am. To sai malam ya zai buɗe mana sabon fasali, shine mujibatul ghusl, wato ababan da suke wajabta ma mutum wanka. Yanzu mun ida bayani duka game da abin da ya shahi arwalla, yanzu kuma za a zo wanka, wanka wanda yake na ibada shi ma. Malam ya ce faslun yajibul ghuslu min salasati ashiya: aljanabatu wal haidu wan nifasu. Malam ya ce wannan fasali wajibi ne game da abin da ya shahi wanka na daga ɗayan ukun abubuwa. Wasu abubuwa guda uku su ne suke wajabta ma mutum wanka. Wanka wani wanka? Wanka na shari'a, wanka na addinin musulunci. Wanka a cikin addinin musulunci akwai wanda yake wajibi, akwai wanda yake wato mustahabbi, akwai wanda yake kuma wato Fada'il ne. Misali wanka wanda yake wajibi shine nan wanda malam zai ambata mana, shine wankan janaba. Yace minal janabati, sai janaba ta samu mutum to wajibi ne sai yayi wanka, shine tsarkin shi. Ko kuma wato alhaid, haida ta samu mace, mace ce ta balaga take al'ada ƙarshen kowane wata, duk lokacin da jinin al'ada ya zo mata bayan ya tsaya to wajibi ne akan ta sai ta yi wanka. Wan nifas shine mace kuma wadda ta zo ta aihu jinin biki, to shi ma duk lokacin da zai tsaya mata sai ta yi wanka. Wannan su ne wajibi, wankan wajibi da yake kan wato musulmi matuƙar ya samu ɗaya daga cikin wannan abubuwan. Namiji shine game da abin da ya shafi alaƙar janaba, ita kuma mace da janaba da haida da kuma abin da ya shahi annifas. To sai malam ya ce mana fal janabatu kismani, ita janabai ta kasu kaso biyu. Ce ahaduhuma, ta farko ita ce khurujul mani bi ladhatin mu'tada fi naumin aw yaqzatin bi jima'in aw ghairihi. Janaba yaushe ne mutum yake samun janaba? Cewa ne yana da janaba, shine malam ya ce ma to janaban nan ta kasu kaso biyu. Na farko shine hutar mani bi lazzatin mu'tada, da jin daɗi wanda yake aka saba na yau da gobe, shine fi naumin, ya fitar da mani da jin daɗi a cikin barci, aw yaqzatin, ko kuma a walke, ya ce bi jima'in, ta hanyar saduwa ne da mata, ko kuma aw bi ghairihi, ko kuma wani haka nan ne. Da fatan an fahimta. Fitar da mani malam ya ce ma ta hanya ta jin daɗi, saboda malamai nan suka ce akwai lokacin da mani yana iya huto ma mutum, ta misali idan mutum ya shiga cikin wani irin tsanani, ko misali mutum wani abu ya same shi, ya haɗo daga wani waje, ko wani ya buge shi, ko kuma ya shiga wani tsanani dai ba ta jin daɗi ba, to wannan bai wajabta ma wanka, wannan bai wajabta ma wanka. Amma duk lokacin da mutum ya fitar da mani na jin daɗi, sawa'un ya sadu da matar shi ne ko kuma wata hanya daban, matuƙar har ya hutar da mani to wajibi ne ya yi wanka. Shi yasa kuma ya ce ma fi naumin, haka a cikin barci. Mutum ne yana barci yayi maholkin yana tarayya da mace har ya fitar da mani, to in ya tashi wajibi ne akan shi yayi wanka. Wani wanka ne? Shine wankan janaba, shine wannan wanka na janaba wato da ake wato bayanin shi. Saboda Allah subhanahu wataala ya gai mana wa in kuntum junuban fatahharu, idan ku kasance kuna junuba, kuna cikin janaba, to fatahharu, ku yi tsarki, ku yi wanka, shine kun samu tsarkaka, to ku je ku yi abin da ya shafi sallah. Akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Ali yarda Allah ta tabbata gare shi ya tambaye shi game da abin da ya shafi almazi. Manzon Allah yake cewa min almazi alwudu, mazi shi arwalla ake, kamar yadda bayanin shi ya gabata a jiya. Yace wa min almani alghusl, shi kuma mani idan ya fitar ma mutum shine zai yi wato abin da ya shafi wanka. To sai malam ya ce wasani, wannan na farko kenan na janaba. Wasani na biyu kuma shine maghibul hashafati fil farj. Malam ya ce boyuwar wato mutum gaban shi ya boyu ko ya shiga cikin gaban mace, ko da bai kawo bai yi ba inzali ba, bai zubar da mani ba, to wannan shi ma wajibi ne wanka ya hau kan shi. Mutum ne ya sadu da matar shi bai zubar da mani ba, to shi ma wajibi ne ya yi wanka. An fahimta kenan? Wannan na farko ya zubar da manin ta hanyar jin daɗi, sawa'un ta hanyar saduwa da mata ko kuma a'a ta hanyar wato barci ne ya yi mahulki, to wannan ya zubar da mani dole zai yi wanka. Shi kuma wannan bai zubar ba amma ya sadu da matar shi, to wannan shi ma wajibi ne wanka ya hau kan shi. Saboda wani yana iya tunanin cewa a'a idan mutum bai fitar da mani ba kenan ba ya yi ba mi ba ya yi ba wanka. A'a, matuƙar akwai hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa idza jalasa baina shu'biha al-arba'a thumma jahadaha faqad wajaba al-ghusl. Idan mutum ya zamna tsakankanin wato ƙawahun mace, misali jahadaha, sannan ya kai matuƙa ya kusance ta, ko da ko bai zubar da mani ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce faqad wajaba al-ghusl, to wanka ya wajaba akan shi. To nan kaga malam sai baka wata ka'ida karma, ya ce ma maghibul hashafa, wato boyuwar kan gaban mutum a gaban mace, ko da kwa ba kai ba ka kai ba irin kai saduwa da ita ko kuma wani abu makamancin haka, matuƙar gaban ka ya boyu. Idan aka ce hashafa shine malamai suke cewa bakin daidai kaciyar mutum, matuƙar ya boyu gaban mace to wanka ya wajaba a kanka.
Sai ka yi wanka, wanka wanda yake wato na janaba. Da fatan an fahimta. To shine kenan abu na biyu da malam ya kawo mana. Sai malam ya shiga maka wani hukunci kuma to a cikin hukuncin na wanka. Sai ce to wa man ra'a fi manamihi ka annahu yujami'u. Dukan mutumin da ya gani a cikin barcin shi, kai ne ka kwanta kana barci, sai kai maholkin kamar kana saduwa da mace, kana tarayya da mace, walam yakhruj minhu maniyun fala shay'a alai. Amma da ka holka baka gani ba alamun cewa akwai wani mani da ya zubar maka, to malam ya ce fala shay'a alaihi, a nan babu komai a kanka. An gane? Amma a ina? A cikin barci. A rabe masalai. Wannan yana holke ya kusanci iyalin shi bai zubar da mani ba, yana da wanka ko bai da wanka? Yana da wanka. Wannan kuma yana barci yayi maholkin kamar yana tarayya da mace amma bai zubar da maniyi ba, yana yin wanka ko bai yin wanka? Shine malam ya ce fala shay'a alaihi, ba wanka a tare da shi, ba sai yayi wanka ba. Sai ce wa man wajada fi saubihi maniyan. To kuma wanda yayi barci yayi maholki yana tarayya da mace har ya zubar da mani, in ya tashi zai yi wanka ko ba zai ba? Zai yi wanka. To sai malam ya ce wa man wajada fi thawbihi, dukkan mutumin da ya gani a cikin tufar shi maniyan ya bisan, ka gani wani busasshen mani a jikin tufarka, la yadri mata asabahu, kuma baka san ba cewa yaushe ne wannan maniyin ya taba ni, yaushe ne hai wato ya fitar da wannan maniyi. Malam sai ya ce to igtasala wa aada ma salla min akhir nawmatin nama anha nama fihi. Malam ya ce to a lokacin sai ka tashi ka je ka yi wanka. Idan ka yi wankan nan kuma sai ka sake sallolin da kai da ƙarshen barci da ka sake da kai. An fahimta? Kai ne misali da sahi ka tashi bayan an yi asuba, an yi azahar, an yi la'asar, an yi magariba, har isha an yi, sai da ka wuto ka je ka zamna kawai sai ka ga abin maniyya a tufarka. To da ka duba kuma kai yau baka yi barcin rana tun tashin asuba da kai ne, to yanzu a lokacin zaka yi wanka kuma ka yi mi, ka sake duka wannan sallolin da kai gabaki ɗaya. To amma kai ne misali bayan sallah asuba, ka yi sallah asuba, aka zo aka yi kahin azahar kuma ka kwanta ka yi barci, da ka tashi ka je ka yi azahar, aka zo aka yi la'asar, bayan la'asar da ka halka da ka zo an yi sallar la'asar ka wuto daga masallaci sai ka ga abin maniyi a jikin tufarka. To a lokacin wanne ne ƙarshen barcinka? Shine na azahar da kai. To sai ka zamanto kenan ka yi wanka, sai ka sake daga abin da ya shafi azahar. In kahin azahar ne sai ka sake da azahar, in sai ka sake da la'asar. In kuma bayan azahar ne kai barcin, kenan yanzu sallar la'asar ita kadai ce wato za ka sake. Da fatan an fahimta. Kenan wannan shine hukuncin da malam ya kawo mana game da abin da ya shahi wato wanka wanda yake na janaba. To ya ake yin wankan janaba? Ya ake wankan janaba? Wankan janaba yana da siffa kamar yadda zan mu zo mu gane shi. Bari mu yi da fasalin sai mu zo wato kan shi. To sai malam ya ce wal haidu wan nifasa wan nifas, da ita ma al haid wadda take jinin al'ada, al'ada ta zo mata, lokacin da ta zo mata shikenan a lokacin ta shiga cikin jini. Na farko ba ta yi ba sallah, in tana azumi azuminta ya kare daga lokacin har sai ta tsarkaka. Ba ta yi ba sallah sai ta tsarkaka, ba ta ɗauki ba azumi sai ta tsarkaka. Lokacin da ta tsarkaka shine sai ta yi wankan janaba. Haka wadda take nifas, mace lokacin da ta aihu to jinin biki yana zo mata, wannan jinin ba zai ɗauke ba har sai lokacin da wata sai ta yi kwana 40, wata kuma kahin 40 ma yana iya ɗauke mata. To mafi yawa daga jinin ya tsaya mace ta yi wanka irin siffar wankan janaba, sannan kuma ta ci gaba da abin da ya shahi sallah, kamar yadda hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake ce ma Fatima binta Abi Hubaysh, yarda Allah ta tabbata a gare ta, idza aqbalatil haida fada'i salata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata idan haida ki ta zo miki, ta gabato miki, to ki bar sallah, ki tsira sallah. Wa idza adbarat, idan ta tahi kuma faghtasili, ki yi wanka, wa salli, sannan ki yi sallah. To sai malam ya ce fara'idul ghusl. Nan mun gani mujibatul ghusl, ababan da suke sa mutum wanka. To wankan kuma yana da wasu farilloli wanda wannan abun wajibi ne mutum ya zamanto wato ya zo da su.
Muka ce siffar wankan janaba. Siffar wankan janaba, mutum idan ya zo, kamar yadda malam zai kawo mana, zan mu ɗauka a gaggauce tukun mu shiga cikin abin da ya shahi wato farlan wato wankan. Mutum idan ya zo zai yi wankan janaba, ruwa ne zaka samu, ruwa simple, ba tare da sabuli ba, ba a ɗauka da sabuli, ba a yin shi da sabuli. Ruwa zaka yi da farko ka hudda dattin da ya tattaɓa ka, abin da ya shahi mani, ka wanke kenan abin da ya shahi gabanka. Kana iya ɗaukan gaba tun daga misali cibiyarka har zuwa gwiwoyinka ka wanke nan. Idan ka wanke sai ka yi arwalla, arwalla wadda take mai ɗan sauƙi. Ka yi arwalla, ka kurkure baki, ka shaƙa ruwa, ka je ka wanke huska, ka wanke hannu, ka shahi kai, ka shahi kunne. Sai ka zo ƙafa sai ka barta. Idan ka bar ƙafa sai ka zo kuma ka ɗauki ruwa sau uku ka zuba ma kanka, ka sa kanka duka ruwa ya shiga ko'ina. So nawa? So uku. Sannan kuma ka fara wanke sauran jikinka gabaki ɗaya. Zaka fara da ɓangaren dama tukun ka fara ka dawo ɓangaren wato abin da ya shahi hagun, daga ƙarshe kuma sai ka wanke wato abin da ya shahi ƙafa. Shikenan ka yi wankan wato janaba. To amma kuma wankan janaban sai yake tattare da wasu abubuwa wanda suke farillai ne, wanda dole kan ka yi su ka zo da su. In zaka yi wanka wannan dole ne ka zo da su wankan janaba. Saboda akwai abin da yake bambance mana wankan janaba da wankan wato al'ada, wanka na sanyi kawai ka ji ne don ka samu wato sanyi a tattare da kai. Shi ne malam ya ce to faslun fara'idul ghusl arba. Ce fasli ya ce farillan wanka guda huɗu ne. Abu na farko malam ya ce an-niyyatu inda shuru'. Zakka fara da niyya lokacin da ka zo zakka fara wanka. Niyya mun gani a baya cewa niyya a cikin zuciya ce ake kudirce ta. Lokacin da ka zo ka yunkuri zakka yi abin deja wato ka yi niyyar yin wato wankan wannan. Sai malam ya ce wal fauru, da gaggautawa, waddalku, da cuccuɗawa, ya ce wal umum, da kuma gaggame jikinka ga baki ɗaya da ruwa. Wannan abubuwa guda huɗu su ne farillai a wankan janaba, wanda wajibi ne sai ka zo da su. In baka zo ba da su to wankan ka bai yi ba. Zan mu gani duka irin etap etap ta irin mutum ya samu kanshi a wata wato gaba. Na farko niyya. Niyya kaga sai ka yi ta. Yanzu misali kai ne kana da janaba, kawai ka zo ka shiga kai wanka ba tare da ka yi niyya ba, ka huto, janaban nan ta sabka ko ba ta sabka ba? Ba ta sabka ba. Shi yasa dole sai ka yi niyya lokacin da ka zo zaka fara, zaka wanke gabanka da dattin da ya taba ka, to sai ka halarto da niyya a lokacin, ba sai kuma ka yi lafazin ta ba cewa ka yi niyyar yin wankan janaba kaza da kaza. A'a, kawai niyya ita a cikin zuciya ake kudurcewa da nufatar ka da yin wankan nan, wato ka ɗarma niyyar wato yin wankan janaba. Sannan kuma abu na biyu daga ciki shine wal fauru, shine da gaggautawa. Mun gani gaggautawa a arwalla. Kada ka bari kana wanke, kana arwalla, ka zo ka wanke huska hatta bushe tukun ka zo hannu kana zamna kana tahira. To shi ma haka wanka, kada ya zamanto ka fara wankan kana arwalla a hankali, ka dan fara zuba he nan in ya bushe tukun ka dawo nan. A'a, kenan kana ana so ka gaggauta. Sai malam ya ce ma waddalku, da cuccuɗawa, ba kawai zuruwa ba zaka zuba kawai shikenan. A'a, ka cuccuɗa jikin naka. Malam ya ce ka cuccuɗa jikin naka. Haka ya ce wal umum, ka game gabaki ɗaya kuma jikinka ko ina ya zamanto ruwa ya taɓa shi. Kada ya zamanto ka yi wanka kuma ka bar wato abin da ya shahi lam'a. Idan ka bar lam'a to sai ka zuba mata ruwa ka wanke ta. Zan mu gani hukuncin wato ita ma lam'a zai kawo mana malam a cikin wato baban. Kenan wannan su ne mine farlan wanka. To sai kuma sunnonin wanka. Su kuma abin da ya shahi sunnonin wanka, sai malam ya ce wa sunani, sunnoni su ne ghaslil yadaini ila alku'aini kal wudu'i, shine wanke hannaye zuwa wuyan hannu kamar irin yanda ake yin na arwalla. Yace wal madmaratu wal istinshaq, da kurkurar baki da shaƙa ruwa. Yace wa ghasli simakhil udhnaini wa hiya thuqbatu dakhilatu fi ar-ra's, ce da wanke wato cikin kunne. Nan ka zo a arwalla mun gani me ake shafa kunne ne ake. To in ka zo shi kuma ya ka wanke kunnen naka gabaki ɗaya ka wanke a wankan wato janaba. Haka malam ya ce wa amma sifhatil uzn fa yajibu ghaslu zahiriha wa batiniha. Amma abin da ya shahi nan in kunne da kuma nan in Shi kuma in ka zo kamar irin na arwalla, tunda a ciki akwai arwalla, zaka zo ka shahe su, amma cikin kunnen ko kuma ana so wato ka wanke shi da kyau. Kenan wannan su ne sunnoni na abin da ya shahi wato wanka. To kuma yana da fada'il. Zan mu gani malam ya jero mana irin wannan, irin yanda ya janyo mana amine a arwalla, ya jero mana su, ya jero mana farillan arwalla da sunnonin arwalla da mustahabban arwalla. To nan ma ya jero mana farillan wanka da sunnonin wanka, ga kuma mustahabban wato wanka. Wa fada'iluhu, malam ya ce mustahabban wanka, sai ya ce albidayatu bi ghaslin najasati, farawa da wanke najasa. Inda ke da kwai najasa a jikinka ka fara da wanke shi. Yace summa zakar, sannan kuma mutum ya wanke gaban shi. Fa yanwi indahu, malam sai ya ce ma to a lokacin da ka zo zaka wanke gabanka, a nan ne zaka yi niyyar wankan mine, wankan janaba. Malam ya ce summa a'da'il wudu'i marratan marra, sannan gabbai na arwalla ka wanke su mine ɗaya ɗaya, ka wanke kowanne so ɗaya ɗaya. Summa a'la jasadihi, sannan malam ya ce ka wanke saman wato gangar jikinka. Sai malam ya ce wa tathallithul ghuslir ra's, sannan kuma da yin wanke kai so nawa? So uku. Yace wa taqdimu shaqqi jasadihi li ayman ala al-yusra kenan. Yace da gabatar da wato ɓangaren jikinka na dama akan ɓangaren jikinka na hagu. Sai malam ya ce ma wa taqlilul ma'i ala al-a'dha, da kankantar da ruwa akan gabbai. Kaga wanka ma ta akai ka kankantar da ruwa, ba irin namun ba yanzu ka zo ka kunna famfan sama shikenan kawai he Allah ya gani. A'a, ka kankantar da ruwa. Ai mun gani a baya cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wanka da wanka da muddu nawa? Muddu 4 shine sa'i guda, kamar tiya guda. Sa'i guda kamar tiya guda. Sali yanzu tiya wanda ake awo, ka je a ciko ta da ruwa a baka a ce kai wanka, kai wanka da shi. To ka gani sai ka tattafta dai a irin mu yanzu. Kuma yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an san shi ma da gashi tattare da shi, amma duk da haka nan da sa'i guda yake yin wanka. To iyawa ne ka kula, kawai ana so kakkai israfi wajen wankan. In ka dan huce ba a ce ba ka yi laifi in ka huce haka nan, amma ka huce gona da iri, ya zaman to ka kunna famfo fa yana ta zuba yana ta zuba, kana wanka wajen minti nawa, kai minti 30 ruwa yana zuba, wannan kaga ka huce, ka yi wato abin da ya shafi israfi. To idan muka gama wato wannan farillai da sunnoni da mustahabbai na abin da ya shafi wanka, to shine zai koya mana siffar wankan janaba. An fahimta? Kenan wankan janaba idan ka zo da farko ga ruwanka ko kuma ka kunna famfo, abu na farko da zaka yi, me zaka fara? Shine zaka wanke inda dattin ya taba ka. Sannan malam ya ce ka wanke gabanka. Kenan in ka zo zaka wanke gabanka, zaka yi mi kuma? Zaka yi niyya. Saboda bambance tsakankanin wankan jin sanyi da wankan janaba mecece? Niyya ce. Yanzu misali baka yi ba niyya ka zo ka yi irin wankan janaba, ya ɗauke ma janaba ko bai ɗauke ma ba? Bai ɗauke maka ba. Amma niyyar da ka yi cewa wannan wanka da zan yi wankan janaba ne, shikenan sai ka yi shi. Ka zo ka wanke gabanka. In ka wanke gabanka sai ka yi mine? Sai ka yi arwalla. Malam ya ce arwalla ka yi ta hafifa, wato ɗaya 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 ɗaya. Kenan ka wanke hannunka nan, ka kurkure baki, ka shaƙa ruwa, ka wanke huska, ka wanke hannuwa, ka shahi kai da kunne. Sai ka zo ƙafa, ita ƙawaye ka barta sai dai ƙarshe. Wanda hadisin da ya zo game da siffar wankan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo bai wanke kafa ba, sai ya barta sai daga ƙarshe, ya ja baya daga inda yayi wankan ya koma gehe haka ya wanke kawahuwan shi a nan. Lasiya ma in ya zamanto waje ne wanda ke da kwai ƙasa, kana zuba ruwa tana iya tattaba kafarka. Kenan kaga in ka wanke ma wannan in yana ƙara dawo maka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya barta daga ƙarshe ya wanke wato kawahuwan shi. Kenan ka yi da wannan arwallai, me ya rage? Ka yi arwalla, sai ka sa ruwa cikin kanka so uku, ka kwaso ka kwarara a kai duka, ko ina gashi ya shiga, ko ina ya shiga, ka karo ka ƙara, ka ƙaro ka ƙara ga baki ɗaya, wato so uku ka zuba ma wato gashinka. To idan ka wanke kai ka so uku, sai mene? Sai ɓangaren Gangar jikinka ta dama tun daga sama har ƙasa, ɓangaren dama ka zo ka wanke, sannan ka dawo ɓangaren me? Ɓangaren hagun shi ma ka zo ka wanke. Kenan me ya rage maka? Ƙawawuwa. Sai ka wanke ƙawawuwanka, shikenan ka yi da wankan janaba. In ka zo kana iya zawa kuma ka yi sallah da wannan wankan naka, saboda in ka yi wankan janaba ya wadatar maka da me? Da arwalla, zaka iya sallah wato da abin da ya shahi wato wannan wanka. Kenan wannan shine siffa ta abin da ya shahi wankan wato janaba. To wankan haida da wankan nifas wani iri ne shi kuma? Na'am, yana wani kala ne wannan dai siffa. Wannan duk wani wanka, riƙe ka'ida guda, duk wani wanka in aka ce ma wanka ne na ibada, shari'a ta ce a yi wanka, to irin wannan wankan ne. Wadda take jini in ta ida shi zata yi, wadda janaba ya kama shi shi zai yi. In zaka ta yi juma'a, wankan da aka ce kai shi zaka yi. In zaka yi tsawafi, an so shi ma ka yi wanka, mustahabi ne ka yi. In zaka yi ihrami, wanda in baka yi ba ma babu laihi, amma in kai ma irin wannan ne shine zaka. Duk ibada in aka ce maka wanka zaka yi wanka a ibada, to wannan wankan, siffar wannan wankan shine wato wankan da yake ɗauke ma mutum janaba da kuma abin da ya shahi wato mace ta ya ɗauke mata al'ada da kuma wato jinin biki. To sai malam ya ce, da fata an fahimta, an gane. Tayyib. Sai malam ya ce wa man nasiya lum'atan aw adwin min a'da'i ghaslihi.
30 sai a yi questionnaire.
Na'am, tayyib, insha Allah. Sai malam ya ce ma ga mutumin da ya mance wata lum'a aw adwin min a'da'i ghaslihi badara ila ghaslihi hina tadhakkarahu. Malam ya ce mutumin da ya mance lum'a, lam'a muka ce shine ka bar wani gurbi bai samu ba ruwa, ko kuma a'a lokacin da kana wanka akwai wata gaɓar ka manta baka wanke ta ba. Sai malam ya ce badara ila ghaslihi hina tadhakkarahu, to kai gaugawa lokacin da ka tuna shi ka je ka wanke, walau ba'da shahar, kai koda bayan wata ne. Malam ya ce tan ka yi wanka ashe ka tuna ni huwa nan da wata na yi wanka ban wanke ba kaza, to a lokacin ka je ka wanke. Sai malam ya ce ma kuma wa adama salla qablahu. To kaga akwai aiki, akwai aiki. Malam ya ce ka sake abin da ka sallata wato da wannan. Shi yasa kenan in ka zo ka yi matuƙar ƙoƙari ka yi wato ka bi daki daki, in kuma mantuwa ta zo maka to kuma Allah subhanahu wataala ya kare. Malam ya ce wa in akharahu ba'da an zakarahu batala ghaslu. Idan kuma ka tuna ka jinkirta baka zo baka wanki, to ya ce wannan wankan naka ya lalace, sai ka sake shi. Yace fa in kana fi a'dha'il wudu'i wa sadafahu al-ghusl al-wudu' ajza'ahu. Yace idan kuma daga cikin gabbai ne na arwalla, sai zaman to an yi gamdakatar, yayi gamdakatar da wankewa arwalla ta zo, kenan wannan ya wadatar maka. Kenan dai ala kulli hal in kai wanka ka mance baka wanke ba wata gaba, kenan da gauga sai ka dawo ka shigo ka wanke. In kuma kana cikin wankan ne, kenan kai tsaye lokacin zaka wato abin da ya shafi wanke ta. Kenan wannan shine abin da malam ya kawo mana game da abin da ya shafi hukuncin wato wanda ya mance wato lum'a. Nan muka zo ƙarshen wato wannan fasali, kenan sai dai mu shiga wani fasali, sai dai inda tambayoyi zan mu ringa bari kenan zuwa ƙarshe daidai irin wannan lokacin, kenan sai a ringa sa tambayoyi, wanda yake da tambaya kenan sai a yi insha Allah. Na'am. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Ina da tambaya sai kiran sallah.
Na'am.
Kan wannan hali.
Na'am Muhammad. Tambaya ce?
Eh, kamar kun yi magana da kamar Kur'ani, in mutum zai taɓa Kur'ani ba ko da arwala.
Na'am.
Eh, nace to Kur'anan da suke cikin salula fa?
Mumtaz. Yace Qur'ani idan an yi magana cewa yana da ayi da arwalla taɓa shi, wannan haka ne. To Qur'anin da yake cikin salulawa, to shi fa sai kana da arwalla zaka wannan yin shi ko kuma baka da arwalla? To wannan Qur'anin yanzu misali da yake cikin salula, malamai sun yi hukunci a kan shi cewa hukunci idan misali a ce maka ka zo ka nuna Qur'anin nan, ka gwada shi ko baka gwada shi? A ce ina Qur'anin, Ai kamar wani irin application ne ko? To a ce gashi nan nan kotan wannan kawai Qur'anin ne ka riƙe, ka same shi ko ba ka same shi ba? Ba ka same shi ba. Kenan bai da hukuncin wannan. Shi yasa kuma daɗin wannan shine hukuncin shiga magewaya da salula kana da Qur'ani a ciki, application yin Qur'ani. To malamai suka ce duka wannan babu laifi, kana iya ka shiga, matuƙar kada ya zamanto a cikin banɗakin ka buɗe wajen Qur'ani. An fahimta? Kenan wannan kamar wata ƙwaƙwalwa ce. Kenan wannan ba sai da arwalla ba, kuma kana iya shiga ban ɗaki da shi. In ka ce ba ka iya shiga ban ɗaki da shi, kenan kai ma ba ka shiga ban ɗaki, ai kai ma ka harrace wani abu, ko ba haka nan ba? Eh, kenan haka dai wannan babu laifi a tattare da shi. Na'am. Na'am.
Tambaya na shine akan wankan juma'a.
Na'am.
Farilla ne ko?
Tayyib, wankan juma'a akwai hadisai da yawa masu ƙarfi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suka zo. To malamai sun yi saɓani kan shin wankan juma'a wajibi ne ko kuma a'a sunna ne. To a gaskiya irin hadisai, akwai hadisai irin na Abdullahi dan Umar wanda suna ƙarfafawa sosai, bari ma suna nuna cewa wajibi ne a dukkan, akwai hadisin da ya zo yake cewa wankan juma'a wajibi ne akan dukkan wani mutum wanda yake baligi. To shi abin da ake so dai matuƙar zakka je, duk da wasu malamai jamhur malamai suna ganin cewa sunna ce wadda take mu'akkada mai ƙarfi, cewa kada ya zamanto zaka ta yi juma'a baka yi ba wanka. Idan kuma lokaci ya riske ka, misali baka samu ba dama, irin lokaci ya yi haka ka zo kai wanka, kana iya barin sallah tana iya barin ka, kenan wannan babu damuwa. Kenan sunna ce da wadda take mai ƙarfi, bari wasu suna ganin wajibi ne sai ka yi. Akwai sabanin malamai akan shi. Shi yana daga cikin hikimar shari'a da ta nuna mana, misali zaka cunkuyi da jama'a ne, kenan dole ana so ka je a tsaf. Shi yasa masallaci ma da zaka zo so ake ka yi tsaf, ka tsabtata daga dukkan wani datti ka zo masallaci. Kada ya zama to ka zo masallaci kana wato warin dauda ko kuma wani abu yana wannan. Bari ma akwai hadisan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake nuna cewa ma sahabbai dukkan mutumin da ya ci wato tafarnuwa, manzo Allah ya ce fala yaqrubanna musallana, ce kada ya zo masallacin mu. Saboda mi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innal mala'ikata tata'azza bima yata'azza minhu banu adam, saboda mala'iku suna cutuwa da abin da dan adam yake cutuwa. To misali ka duba irin wannan lokaci, wane ya sha taba shi he ya shigo masallaci, wane ya zo da dauɗa ya shigo masallaci. Wani zaka gani in kun zo kuna sallah ya sha taba, daga yayi kabbara baka jin daɗi, iska tana damun ka. To ba kai kaɗai ba, mala'iku ma ya cutar. To kai ka cutar da mutane kuma ka cutar da mala'iku. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada mutum ya zo masallacin ma in ya ci irin tafarnuwa da wasu abubuwa wanda suke da wato suke sa wari. Kenan mutum ya kamata idan zai zo masallaci ya yi matuƙar ƙoƙarin tsaftata ya zo masallaci. Na'am.
Ina fonctionnaire.
Na'am.
Ina fonctionnaire kuma yana iya ya yi wankan ya tayi aiki daga can ya wuce commerçant koma gida.
Daga can ya wuce ya tayi juma'a. To shi ma wannan mas'ala ce wadda shin yanzu misali zan iya wankan juma'a na da wuri, misali da sai na tashi in yi wankan juma'a na ta yanda kawai daga wajen aiki in tayi juma'a. Wasu malamai suka ce yana dacewa, wasu suka ce a lokacin da zakka ta hide ka yi wankan a lokacin, saboda wankan an alakanta shi da juma'a, wankan zuwa juma'a kenan, ba wankan zuwa aiki tukun juma'a. A ba dai in mutum ya yi ijtihadin, saboda la'alla inda kake kuma baka samu ba damar yin wanka, baka samu ba damar yin wankan, ko kuma baka samu ba inda zaka yi wankan. Kenan kana iya ka yi shi da farko kafin ka in kai huta guda, kenan daga can juma'a zaka wuce. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Na'am.
Malam, hukuncin wanda kamar bai samu sallah asuba ba. Bai sallah asuba ba yanzu da ya tashi ole ya yi sallah asuba ya mance. Yadda ya bayan ya sallah azhar ya tuna bai sallah asuba ba.
To akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man nasiya salatan, man nasiya salat aw nama anha falyusalliha idza zakaraha aw kama qala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan mutumin da ya manta da wata sallah bai yi ta ba, ko kuma yayi barci akan wannan sallai, manzo Allah ya ce falyusalliha idza zakaraha, duk lokacin da ka tuna ta to ka je ka sallace ta.
Lokacin da ka tuna wannan sallah, ka mance baka yi ba sallah azahar, har aka zo aka yi la'asar, aka yi magariba, kana zama na kwatsam ka tuna cewa fa ban yi ba sallah azahar ɗaza ashe, to a lokacin tashi ka je ka yi azahar. Duk da wasu irin Malikiya zaka gani suna cewa a'a, ko kuma wasu daga cikin malamai akwai wanda suke cewa sai ka bari sai gobe azahar in ta zo tukun kai wannan kuma kai wannan. A'a, wannan ba haka nan ba ne ba. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, lokacin da ka tuna sallar ce baka yi ba, ka tuna ta yanzu ne baka yi ba sallah ta asuba, to a lokacin ka tashi, kada ka bar wani abu ya shagaltar da kai, tashi kai wannan sallah. Idan misali sallah azahar, bayan azahar ka tuna baka yi ba asuba, sai ka tashi ka kabarta ka yi asubarka a lokacin, kuma Allah subhanahu wata'ala ya karɓa ma, saboda Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke alƙalami ga mutumin da wato yake barci. Na'am, tambaya ta ƙarshe saboda lokaci.
Yanzu kamar maganar sallah.
Na'am.
Kaga waɗansu in suna zuwa sallah.
Na'am.
Sai ka gani in limam ya yi abu ya kama ruwa. Suna zuwa haka suna Allahu akbar kawai suna dunkule. Shi ma menene hukuncin?
Suna
Suna haka kamar misali in sun fuskan limam yana haka.
Na'am.
Sai ka gani suna zuwa da gudu su hidda takalmi su zo su yi haka kawai.
A su yi gauga don su samu rukuyi su samu sallah. To wannan abin wata rana ya faru tare da sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam Abubakar, yarda Allah ta tabbata a gare shi. Wata rana Abubakar As-Siddiq ya shigo masallaci an kai rukuyi, sai shi ma yayi irin wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mishi zadakallahu wa hirsan wala tu'ad au kama qala, idan ba manta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ayyada shi cewa bai ce mishi ba cewa sallar shi ba ta yi ba, amma abin da ake so idan zaka zo masallaci, alaikum bis sakinati wal waqa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan zaka zo masallaci a same ka mutun ne a nitse, ka zo da nutsuwa, ka zo da abin da ya shahi tabbatuwa, kada ya zama to ka liman ya ce Allahu akbar ya yi rukuyi, ka shako daga da gudu ka shigo masallaci Allahu akbar, kana rukuyi shashsheka zaka yi ko kuma adda, kaga shashsheka ce mutum yake yi. To a masallaci idan mutum zai zo, zai zo da sakina, zai zo da nutsuwa a hankali, ka yi tahiyya kama ba da gaugawa ba da wasu abubuwa. A ka zo abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ma adraktum fasallu, abin da ka riska ka sallace shi, wa ma fatakum fa atimmu, abin da kuma ya shuɗe muku baka same shi ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku cika shi. Kenan ka cika abin da bai same ka ba. Ka zo masallaci, in ka zo wannan da gudun wataran kana da jan mutane ma, kai in wani gari ne ana yayin wannan terrorist, ai sallah zaka bata. Abinda muka faɗi daidai Allah ba mu lada, kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.